Hausawa na cewa babu maraya sai rago, babu shakka wannan zance haka yake, musamman idan aka yi duba ga ƙasashen da suka ci gaba ta fuskar gudunmuwar da matasa ke bayarwa wajen neman na kansu. Wannan wuri wani yanki kenan a cikin dajin Barawa a ƙaramar hukumar Ɓatagarawa da ke jihar Katsina a arewacin Najeriya. Allah ya albarkaci wannan yanki da duwatsu da sauran abubuwan da ɗan adam kan iya buƙata domin amfanin yau da kullum. Nan wasu mutane ne waɗanda yawansu matasa ne, kaɗan daga cikinsu kuma magidanta ne. Sun yi amfani da albarkar da wannan wuri ke da ita, inda suka rungumi sana'a aikin fasa dutse domin samun rufin asiri da kuma kauce ma shiga ruɗanin zamani. Malam Rabi'u magidanci ne mai tarin shekaru kamar yadda ake gani, kuma ya kwashe shekaru da dama yana wannan sana'a ta fasa dutse, kuma da ita yake rayuwarsa kamar yadda ya shaida mana.
Barawa nake fitowa sai na shigo cikin dajin nan na Barawa. In diba dutse wanda yake mai kyau, wanda yake da haske haka, in bubbuga shi kamar yadda sai a gan shi kamar yadda nan nakiya yake da haske, haka yake da haske. To kuma ana buga shi ba manya ake bugawa ba, ƙanƙana ake bugawa. Kuma akwai wanda ake buga ma manya. To amma ya bambanta da manyan da ƙanƙana, kuɗinsu ya bambanta.
Sunusi matashi ne ɗan kimanin shekaru 30 a duniya. Kuma wannan matashi yana fitowa ne daga wani ƙauye da ke maƙotaka da ƙauyen na Barawa mai suna Sabon Garin Lallaɓa. Sanusi tun yana da shekaru 15 da haihuwa ya shiga wannan sana'a ta aikin fasa dutse.
Ta nan muke neman abincinmu da iyalinmu da suturanmu da bukukuwan kanmu. In mun tashi muna taimaka ma kanmu saboda iyayenmu wanda ba su da ƙarfi, muna dagewa mu tara wani abu wanda za mu taimaka musu su taimaka mu ga hidimominmu na rayuwa na yau da kullum. Saboda ita rayuwar duniyar nan komi za ka gani da yadda Allah ya ƙaddare ka da ita. Ba mu raina ta saboda muna ruha ma kanmu asiri.
A kullum rana ta Allah waɗannan matasa na baro gidajensu tun kimanin ƙarfe 7 na safe, inda suke fara wannan aiki mai tattare da buƙatar jarumta da juriya da kuma haƙuri. Ibrahim shi ma wani matashi ne mai kimanin shekaru 25, kuma shi ma ya shaida mana ya fito daga ƙauyen Sabon Garin Lallaɓa. Ga abin da yake faɗa mana.
Da in zauna a haka ban je na wata sana'a ba, ƙwara in dawo a nan in yi sana'a ya fiye man zaman lafiya. Da in je in taɓa kayan wani, a ce wancan wanan ɓarawo ne, ya taɓa ma wancan kaya, an kama shi an rufe shi ga 'yan sanda. Koko ya je yana zagin wancan a kan ɗan abin da ba shi ba, ya je ya taɓa ma wancan kaya. To me amfanin shi? Bai da wani amfani. Ƙwara in je ina aiki ina jin ciwo a wurin, ya fiye man sauƙi kwanciyar hankalina in dawo in koma gidanmu lafiya.
Shi dai wannan aiki na fasa dutse, akwai wasu dabaru da matasa ke amfani da su wajen ganin sun farfasa shi har zuwa yadda za a iya amfani da shi don aikin ginin gida. Suna amfani da manyan ƙarafa inda suka kafa su sama da ƙasa da kuma wasu dabaru. Suna fasa dutse komai girman shi. Nan wani dutse ne ake sanya ma wuta domin ya yi taushi yadda za su iya fasa shi. Wannan hanyar ma ta sanya wutar na ɗaya daga cikin dabarun fasa duwatsun da suke amfani da su, bayan ƙarafa kamar yadda muka ambata. Wannan matashin sunan shi Siraja Sule, yana da kimanin shekaru 35, ya fito ne daga cikin ƙaramar hukumar Ɓatagarawa. Shi ma yana ɗaya daga cikin waɗannan matasa da ke aikin fasa duwatsun.
Ta ma'ana sanya wannan wuta, dutsen yana jin zahi ne yana ɓarewa da kan shi, sai mu buga ya tafshi in aka sanya mashi wuta. Saboda kaga yadda yake tahiya ga caga shi nan wurin. Ana sawa ƙasa, ana sawa sama, amma ƙasan yawanci ɓawa take yi, in ta yi ɓawa dutsen wuta ba za ta ratsa shi ba ya mutu. Shi ne sai a aza sama saboda sama ba zai yi ɓawa ba. Shi ke sa muna aza sama. Misali dutsen ne ke ɓawa in ya ji zahin wuta, to sai ya tare shi ɓawon ya tare ta shiga cikin dutsen sosai. Wani lokaci har sai ta kwana ma bata mutu ba.
Waɗannan ire-iren duwatsun kenan da suke fasawa, inda bayan sun sanya wuta sun raba su, sai kuma su yi amfani da hama kamar da yadda masu aikin ƙira ke yi. Suna fasa su zuwa yadda za su iya kwankwatsa su, inda daga nan ne suke sayar da su ga mutanen da ke sari kwatankwacin yadda ake buƙata, tun daga baro har zuwa yadda ake so.
Haƙiƙa ba za a rasa ƙalubale ba a wannan sana'a mai tattare da buƙatar lokaci da ƙarfi na jiki. Waɗannan bayan Allah sun bayyana irin ƙalubalen da suke fuskanta a yayin gudanar da wannan aiki.
A ka je ka an so kayanka don saboda
Mukan yi aikin wani lokaci ma kana yin shi, in ka fita ka tafiyarka, wani sai ya zo ya ɗauke dutsen ma, in ya ɗauki dutsen ma in ya tafi da shi, ƙarshen ta ma ba zai ba ka kuɗin duka ba. Wani ma kuma a tafi da shi haka ba a baka ma kuɗin ba, sai dai ka bar wa Allah. Wa'annan matsalolin su muke fuskanta. Kuma shi kayan aikin ma in ka ajiye, wani lokaci ana samun matsalar da wani sai ya zo kawai da ya gansu kawai sai ya ɗauke sai ya gaba da su, sai ka kuma sayan wani.
mu ba mun ce ba wai dole a ɗauki wani abu a ba mu. Amma ni akan wannan kaga da yanzu nan mu neman abincin mu nan muke yin shi. Gwamnati ta zo ta sa mu ido akan abin iccen da ma muke ebowa mu gasa dutsen nan ma mu nemi abinci. Ni abun nan yana man ciwo. Ana zuwa ana ta buga ƙattin ramummuka cikin dajin nan na bara. Masu kuɗi dan su suna da hanya ba inda za a yi a hana su. Mu ko da ke wannan wahala. Kaga ya kamata a ce ko da ba a hana wasu abubuwan ba, an ce kai masu wannan wahala a ƙyale su su tuna neman abinci ne suke. In aka hana su yanzu ga bala'illukan da ke ta faruwa nan. Kana da dukiya an anshe ta. Me kake tunani? Ba dole ka koma wata hanyar ba. Yanzu kana wannan aikin an hana ka. Inda an ce kakka ebo iccen da za ka ƙona dutsen ka gasa ka nemi abinci. An aka hana ka, ina za ka tai?
Ana iya jin ciwuka sosai. Wani babban ciwo sai ma an ma ɗinki. Wani ko ba ka san ka ji shi ba sai ka je za ka wanke jikinka ka yi wanka ka gan shi jini ya zuba ba ma ka sani ba. Wani ko kana gani wani dole a kama maka a cire ka daga cikin wurin da ka faɗa. Saboda me? Dutse, wannan dutse ya zo ya matse wannan to wannan to ya haɗe ka ya matse ka. Ta dalilin wannan ma mutum na iya karyewa. Amma me? Kamata yayi idan mutum na aiki ya ringa lura da inda yake jefa ƙafan shi da inda kuma yake takawa.
To sai dai komai aka sanya haƙuri, babu shakka yana tattare da tarin nasarori da samun biyan buƙata. Sun bayyana irin ɗimbin nasarorin da suke samu sakamakon riƙo da wannan sana'a da suka yi. Sani Rabi'u ɗan shekaru 25 ɗan asalin ƙauyen Barawa ne, shi ne na fara jin ɗimbin nasarorin da suka samu a wurin shi.
Ina samun bakin gwargwadon iko. Kuma ina zuwa ina yin biyan buƙatuna bakin gwargwadon iko, ina zaune cikin kwanciyar hankalina.
To ni dai na sayi dabba har guda uku, kuma ba ga dabba kaɗai ba. Sannan ina da wuraren da nake noma a wannan sana'ai kuma na same su.
Ba mu je muka yi sata ba, ko muka je muka ƙwatan mu wani kayayyaki, ko wani muka dame shi muka je ana ciran mu 'yan zaman banza. Muna zuwa nan mu nemi mu kanmu abinci, iyalinmu mu ba su, ƙannenmu da dukkan wata 'yar uwa tamu ma wadda za ta zo ga da wani wuri mu taimaka mata. Akan wannan sana'a duk muke yi.
Na yi aure sau biyu a ciki da wannan aiki. Na ma 'ya'yana guda biyu aure. Na sayi filoti guda uku. Yanzu nan garin ma na sayi gida yana nan duk da wannan sana'a. Kuma da shi nake ci nake sha.
Duba da yadda matsalolin tsaro suke ƙara ta'azzara a yankunan jihohin arewa maso yammacin ƙasar ta Najeriya da ma ƙasar baki ɗaya, akwai buƙatar gwamnati ta samu hanyoyin da za ta ƙara ƙarfafa ma waɗannan matasa da suka dage suna neman na kansu, ko da kuwa ta hanyar sama masu da ingantaccen tsaro ne da kuma tallafin kayayyakin aiki na zamani domin sauƙaƙa musu aikin.